Wallahi wannan ba tsarin Allah ba, ba tsarin manzon Allah ba, kuma bai ma dace da hankali ba. Saboda haka za a ce maka ga Mother's Day, ranar tunawa da uwa. Yanzu zaka zauna shekara cur baka tuna mahaifiyarka ba sai rana guda.
Me ake nufi da birthday? Shine ka tuna ranar haihuwarka a bayan shekara guda. Sai da ka shekara cur kana ci kana sha, sannan ka tuna bari ka yi wa Allah godiya. Shekara guda. Shi kuma manzon Allah me ya ce? A kowace rana sai ka tuna Allah ka yi maku da 60 adadin kasusari. Ba shi da alaka da musulunci, sannan kuma bai ma dace da Islam ba, saboda yana raba ka da abun da ya fi hakan muhimmanci. Idan za ka yi ma Allah godiya ne bayan shekara 25, don tsarin Yahudawa ne, shi ake ce ma anniversary. Idan ya kai shekara 50, ya kai 25, sai a ce silver jubilee, ko? Idan ya kai shekara 50 fa, golden jubilee. Idan shekara 60 ne fa, diamond jubilee. Idan shekara 70 ne fa, platinum jubilee. To har dai a kai ga graveyard jubilee. Kaga akwai inda za a yi murnan wane ya mutu. To abinda musulunci ya tsara ba maganar ka jira sai an shekara ka gode ma Allah ba ne. Wallahi wannan ba tsarin Allah ba ne, ba tsarin manzon Allah ba ne, kuma bai ma dace da hankali ba. Saboda haka za a ce maka ga Mother's Day, ranar tunawa da uwa. Yanzu za ka zauna shekara cur baka tuna mahaifiyarka ba sai rana guda. Ga ranar Father's Day, ranar tunawa da uba. Kaga rana ɗaya za ka tuna babanka kenan a tsawon shekara. Amma in ka dubi Alkur'ani, yanda Allah ya yi magana game da hakkin iyaye, Allah ya kawo hakkin iyaye shine bayan hakkinsa. Anishkurli wali walidayka, ka yi min godiya, ka yi ma iyayenka. Wanda zai ma iyayensa godiya ba zai jira sai an shekara ba. Don haka wannan ya saba matsari na musulunci. In ka dubi waɗannan hadisai za ka ga babu shakka tsara birthday yana karo da waɗannan hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don abin da Annabi yake mana ishara da shi, godiya ce ga Allah ake so kai. Wannan ya zo ta bayanin Ibn al-Asir a littafin An-Nihayatu fi Garib al-Hadith, yana juz'i na 2, shafi na 396. Kuma baya ga cewar kwaikwayon al'adar Yahudu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi kai tsaye. Duk al'adar da ta zama ta Yahudawa ce, ta Banu Isra'ila, manzon Allah ya hana musulmi ya yi koyi da shi. Kar mu manta akwai ranar da za mu isa ga Allah, kuma duk abin da muke yi sai an mana tambaya a kan shi. Wannan hadisin yana Sahihu Tarmizi, hadisi na 2995, wanda manzon Allah ya hana a kwaikwayi Ahlul Kitabi, abin da yake banta gare su wanda babu hujjarsa ta gefen musulunci. Idan kana son ka ga bayani da hujjoji masu yawa, ka nemi littafin Ibn Taymiyya, Iktida'us Siratul Mustaqim, a mujallar na farko, shafin 549. Ai dalilin ma da yasa ya rubuta littafin kenan, Iktida'us Siratul Mustaqim. Haka nan zaka ga hukuncin fatawar Lajna, mujallar na 2, shafi na 262, mujallar na 11, shafi na 436, fatawa Ibn Usaimin, mujallar na 3, shafin 369. Allah ya tabbatar da mu akan sunnar annabinsa.
Allahu Akbar. Amin ya rabbal alamin. Yan uwa, kada ku manta ku yi sharing wannan bidiyo ɗin ga yan uwa domin su amfana. Sannan za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook da YouTube domin samun sababbin videos da zarar mun daura. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.